Masu kallon mu da sauraron mu, ga takaitattun labaran, mai karantawa Bashir Gasau. Shugabannin ƙananan hukumomin Kano 44 sun maka gwamnatin Kano a gaban kotun tarayya, wasu zargin tana ƙoƙarin ɗibar kuɗinsu domin ta yi aikin wasu gadoji. Shugabannin ƙananan hukumomin Kano sun maka gwamnatin Kano a kotu ne da nufin kotun ta hana gwamnatin taɓa musu kuɗaɗensu na cikin asusun haɗaka da suke yi da ita, wato joint account, sakamakon abin da suka ce ana ƙoƙarin ɗibar kuɗin ne a yi aikin gadojin Ɗan Agundi da kuma gadar Tal'udu. A takardar ƙaran mai lamba FHC/AVJ/CS/1733/2023, shugabannin ƙananan hukumomin sun yi ƙarar gwamnatin Kano ne da kwamishinan shari'a na jihar Kano da ma akanta janar na jihar. Haka kuma takardar ƙarar mai ɗauki da kwanan watan yau Juma'a 26 ga watan Disambar nan da muke ciki ta roƙi kotun da ta hana gwamnatin Kano taɓa musu kuɗin domin su yi aikin gadojin guda biyu. Haka zalika, a hannu guda, gwamnatin Kanan ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta aza harsashin gadojin biliyoyin naira. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya aza harsashin ginin na gadojin guda biyu a mahaɗar Ɗan Agundi da kuma ta Tal'udu da ke nan birnin Kano, inda gadojin za su laƙume naira biliyan 27. Sanarwa hakan ta fito ne ta cikin wata sanarwa da babban daraktan yaɗa labaran gwamnan Kanan, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya aikowa GTR Hausa. A yayin aza harsashin ginin, gwamnan ya ce an fara gudanar da manyan ayyukan ne domin rage cunkoson ababen hawa da sauƙaƙa zirga-zirga da ƙawata birnin Kano, baya ga hana gurɓatan muhalli da samar da ababen more rayuwa ga al'umma. Haka kuma Abba Kabir Yusuf ya yi kira ga ɗan kwangilar da yake gudanar da aikin da ya tabbatar da ya kammala aikin akan lokaci tare da bin ƙa'idojin kwangila ta hanyar yin amfani da kayan aiki masu inganci, domin gwamnati ba za ta lamunci ha'inci ba. Haka kuma gwamnan ya yi ƙarin haske game da batun kuɗaɗen da za a gudanar da aikin, inda ya ce ya kasance al'ada ce daga magabata wajen gudanar da irin waɗannan manyan ayyuka ta hanyar asusun haɗin gwiwa da gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi. A ƙarshe gwamnan ya yi kira ga mutanen da suke amfani da hanyoyin da ma waɗanda suke kusa da wuraren da su yi haƙuri kan rashin jin daɗin da ayyukan za su haifar musu, tare da alƙawarin samar da wasu hanyoyin da za a bi domin sauƙaƙa wa al'umma wajen yin zirga-zirga. Babban sufeto na rundunar 'yan sandan Najeriya ya ba da umarnin tura jami'ai da kayan aiki na musamman zuwa jihar Filato kwanaki kalilan bayan har-haren da suka yi sanadiyar kashe kusan mutane 200. Babban sufeton Kayode Adelu na bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da rundunar ta wallafa a shafinta na sada zumunta, wadda ta sanar da ziyarar da shugaban 'yan sandan ya kai zuwa jihar ta Filato. Ya kuma ba da umarni ga mataimakin babban sufeton shiya ta huɗu ya koma jihar Filato da aiki nan take. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga hukumomin Najeriya su gudanar da bincike kan har-haren na jajiberin Kirsimeti. Haka zalika, akan batun 'yan sandan da yi, hukumar kula da aikin 'yan sanda ta Najeriya ta koka akan abin da ta kira rashin nuna ƙwarewa da 'yan sandan sarauniya ko kuma 'yan sandan sa kai ke nunawa a ƙoƙarin da suke yi wajen tallafawa tsaron al'umma. Hukumar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da shugaban yaɗa labaranta Ikechukwu Ani ya fitar, inda ta nemi a canzawa 'yan sandan sarauniya kaki, wato uniform, ko kuma a rushe ayyukansu a jihohi matuƙar ba za a riƙa biyan su haƙoƙin aiki da kuma kula da su ba. A cewar hukumar, akwai hatsari a baiwa 'yan sandan sarauniya bindiga kuma ba su lasisin samar da tsaro da tabbatar da doka da oda a jihohi da ke yankunan ƙasar nan ba tare da an biya su albashi ba. Haka kuma hukumar ta ce ta gano 'yan sandan sarauniya suna karɓar cin hanci a hannun 'yan Najeriya ta hanyar tilastawa da kuma tsoratarwa. Daga ƙetare kuwa, jami'ai a Habasha sun ce mummunan yaƙin da ake fama da shi a yankin Tigray zai janyo annobar yunwa da aka jima ba a gani ba tun a shekarar 1984 zuwa da 85, lamarin da ya sa sai da aka buɗe ƙoƙon bara domin tara kuɗin tallafawa ƙasar. A wata sanarwa da gwamnatin riƙon ƙwaryar yankin Tigray da aka samar a farkon wannan shekarar ta fitar, ta ce shekaru 2 da aka ɗauka ana tashin hankali ya janyo baƙar yunwa ta samu wurin zama a yankin, Baya ga mace-mace da rashin abincin ya haddasa, ana jin raɗaɗin yaƙin da ya tilasta wa dubin dubatar fararen hula tserewa daga mahallansu, sannan kuma ya janyo kashi 91 bisa ɗari na al'ummar yankin ke barazanar shiga mawuyacin hali. Jami'an yankin sun sha faɗar cewa sama da mutane 1000 ne suka mutu a sakamakon bakar yunwa a watannin da suka gabata. A watan Nuwamban da ya wuce, Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya sun sanar da dawo da shirin tallafin abinci da suke kai wa Habasha, wanda aka dakatar da shi sakamakon zargin sacewa da ake yi. A ƙarshe, gwamnatin riƙon yankin Tigray ɗin ta yi kira ga gwamnatin Habasha da ƙasashen waje su kawo mata ɗauki. Takaitattun labaran kenan daga nan GTR Hausa, wanda Bashir Gasau ya karanto muku su.